Kar ka damu, bayan ka kalli wannan bidiyon, matsalar limit na application na GT Bank ya riga ya ƙare. Sau da dama mutane suna ƙorafi kuma su je banki su hau dogon layi, su ɓata lokaci, su kashe kuɗin transport akan abin da za su iya yi daga gida ko a ofis ko kuma akan hanya ma akan wayarsu ba tare da sun je sun sha wahala a banki ba. Wato kana amfani da application ɗinka na GT Bank, kawai sai ka canza wayarka, sai ka ga limit ɗinka ya ragu ya dawo daga miliyan 5 ko miliyan 10 sai 50,000 ko ƙasa da haka. Ko kuma ka riga ka yi restarting wayarka, wato sai ka yi updating application, sai ka sa sabon bashi maimakon tsohon bashin. Sai ka ƙara ganin cewa limit ɗinka ya ragu ya dawo daga miliyan 10 ko miliyan 5 zuwa 50,000 ko ƙasa da haka. To wannan abin ba sai ka je banki ka sha wahala ka bi dogon layi ba. Kana daga gida ko ofis ko ma akan hanya ko daga ina ne, in dai wayarka tana tare da kai, kawai ka kalli wannan bidiyon za ka yi da kanka ba sai ka je banki ka sha wahala ba. Ya kasance da mu, in kuma akwai abin da ba gane ba ko baki gane ba, to akwai comment section ɗin nan a ƙasa, sai ku rubuta tambayar ku, insha Allah za a amsa muku. Ku kalli bidiyon. Ga yadda za ka ƙara transfer limit ɗinka na GT World Mobile Application. Da farko idan ka buɗe application ɗin, gashi nan muna ganin sa ko GT World. Idan ka buɗe shi zai ce da kai ka saka password ɗinka wanda kake amfani da shi, ko thumbprint ne ko password ne, sai ka saka. Idan ya buɗe ya kawo ka, gashi nan kuna ganin ya buɗe maka application ɗin ko? To a can sama gashi nan inda aka ce hello, aka sa sunanka da alama kamar hoton DP ɗinka, sai ka danna shi sau ɗaya. Idan ka danna kun ga zai buɗe maka, sai ka taho ƙasa, gashi nan inda aka sa limit, gashi nan ko? Idan ka danna limit ɗin zai buɗe maka, sai ka zo ƙasa ƙarshe, gashi nan inda aka saka remove limit, gashi nan in ka danna shi zai buɗe maka. Gashi nan farko an ce last 8 digits of your card, wato nambobi guda 8 na ƙarshe na jikin ATM card ɗinka. In ka ƙirga daga hannun hagu ka tafi zuwa ƙarshe hannun dama, sai ka ɗauki wannan guda 8 ɗin ƙarshen sai ka saka su, shine kamar haka. Ƙasa kuma gashi card pin, wato pin ɗinka nan guda 4 wanda kake amfani da shi a ATM, kake cire kuɗi akan POS ko kan ATM da sauransu. To shi za ka saka. Kana sakawa sai ka danna proceed. Kun gani, limits have been successfully removed. Now you can use your application. Shikenan in ka haka kaga yanzu limit ɗinka da deposit ɗinka da kuma ainihin wato balance limit ɗinka duk gabaki ɗaya yanzu baka da matsala, zaka iya tura limit. Amma galibi yana fara aiki ne daga bayan awa 24 zuwa 48. Za ka ga limit ɗin ya ƙaru, amma idan kai ɗin wasu lokutan ba zai maka a lokacin ba, sai ka yi awa 24 zuwa 48 sannan yake ƙaruwa ya fara aiki. Da fatan an fahimta. Idan akwai abin da ba gane ba kuma za ku iya yin bayani ko tambaya a comment section ɗinmu.